Ku rama sallamar da wadda tafi sallamar da aka muku, aw rudduha, ko ku mayar da irin yadda aka muku sallama. Me ake nufi da cewar in an muku sallama ku yi sallama wadda tafi wadda aka muku, ko kuma ku mayar da irin wadda aka muku? Me Allah yake nufi? Idan mutum ya zo ce assalamu alaikum, sai ka ce wa alaikumus salamu wa rahmatullah, ka kara ko ba kara ba? To abin da Allah yake nufi kenan. Allah ya ce in ba za ka kara ba, in an zo an ce assalamu alaikum, ka ce wa alaikumus salamu, yanzu an yi daidai da daidai kenan. Jama'a na fatan mun gane. Assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, sai ka ce wa alaikumus salamu, kuma amincin Allah ya tabbata a gare ku. Idan za ka yi wanda aka fi so, an ce assalamu alaikum, sai ka ce wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaga ka dora ka sake linkawa. Abinda Allah ke magana kenan jama'a. Mana an muku sallama, ku yi sallama wadda tafi wadda aka muku, ku mayar da wadda tafi wadda aka muku, ko kuma ku yi ainihin gwargwadon wadda aka muku. Jama'a ina fatan mun gane wannan kenan. Inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba. To yanzu a nan sallama tana da sharuɗa da laduba. Na farko ma ya ake sallama? Galibi mutane fa ba sallama suke a larabci ba. Sai ga ce salamu alaikum, kamar wata mai tallar zogale. Salamu alaikum, ba wata salamu alaikum, ko kuma salama alaikum, duk ba wata salama alaikum, babu shi kwata-kwata. Zaɓi biyu gare ka, walau ka ce assalamu alaikum, ka sa lamul ma'arifa, assalamu alaikum, wannan kayan larabci, kayi ainihin gaisuwa irin yadda ake son ka yi ta. Assalamu alaikum. Ku faɗa min jama'a. In an tashi faɗa mun tsare ƙofar masallacin nan, duk wanda za ta fita ce mana assalamu alaikum, sai dai ta zauna a cikin masallacin nan. Assalamu alaikum, ku faɗa mu ji. Wadda ake faɗa kenan. In ba za ki faɗa kam sai ki ce salamun alaikum. Ku faɗa mu ji. Kaga a nan kin cire ma'arifa, to kina da zaɓi, ko ki ce assalamu alaikum, ko ki ce salamun alaikum. Jama'a na fata mun gane. Amma in kika ce salamu alaikum, billahi lazim ban san me kika faɗa ba, wannan dai ba larabci ba ne, wani yaren ne daban kin kiro dan ba za mu kira shi a Hausa ba. Jama'a ina fatan mun gane. Assalamu alaikum ko kuma salamun alaikum. Allah ya shaida, mala'iku su ma sun shaida. Yau ni dai na gaya muku yadda sallama take a musulunci, kuma na san kuma kun shaida. To Allah zai tashe mu da ni da ku ranar kiyama a ji kun ji abin da muka faɗa ko muku ji ba. A tambaye mu mun faɗa muku abin da muka faɗa muku ko mun faɗa ba. Jama'a ina fatan mun gane. Wallahi wallahi kina yar islamiyya biki ya sallama ba, to me amfanin abin? Ina islamiyyancin yake? Da yar islamiyya da ba islamiyya ba tana salamu alaikum, kina salamu alaikum kamar wata mai suya tsala. Assalamu alaikum ko kuma salamun alaikum, wannan su ne asalin sallama. Idan ana so a yi cikakkiyar sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, wallahi mafi alkhairin sallama ke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yanzu idan da za ki je cikin gidanku a yau, kina shiga gidan sai ki ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, sai a ce ikon Allah, wani sabon salo kuma gemu ka faɗa. Ko ba haka ba ne? Allah zai ta tuntsura miki dariya, wayo sabon salo, ba a san ilimi kika karo ba. Ke kuma sai ki ji kunya, daga lokacin sai ki daina, shedan yayi nasara. In kin shiga gidan ki kalkale muryar ki ta wanku, ki fitar da ita tas kamar sabuwar musulunta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, abin da zaki ce kenan. Jama'a ina fatan mun gane. Ya kace dai a ce to su mamaye kuma an dawo da sabon salo, ki sai alhamdulillah ilimi na ƙara. Ba shi kenan ma wuce gurin. Jama'a ina fatan mun gane. Ko kuma salamun alaikum, shikenan alamar cewar mama ta ƙaro ilimi kenan. Ɗaya kenan. Na biyu, waye ya kamata yi wani sallama? Sai ku koma ku ɗauko hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa li yusallimu saghira ala al-kabir. Ƙarami in sun haɗu da babba, ƙaramin ne aka fara wajabta shi ne zai fara yi babban sallama, ya ce assalamu alaikum. Da wani fatan mun gane. To yanzu idan ƙaramin bai yi ba, kai babban ba za ka yi ba, a aka yi. Amma dai wanda yake zama wajibi shine zai fara shine ƙarami, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa warrakibu alal mashi, wanda yake kan abin hawa shine zai wa wanda yake ƙasa sallama. Idan kana mota, kai zaka wanda suke ba cikin mota ba sallama.
Jama'a, ina fatan mun gane. Wal qalilu ala al kathir, sannan kaɗan su za su yi mutane masu yawa sallama. Kun zo za ku wuce ku uku, nan ko mutumin 10, a ka'ida mutum uku za su fara cewa assalamu alaikum, mutum 10 kuma sai su amsa sallama. Idan kuma mutum uku ba su faɗa ba, to ya halasta su mutum 10 su fara. Wannan yana daga cikin ladabi na sallama. Idan ina tafiya a ƙasa, to ni zan wani zaune sallama. Idan ina tafiya akan mota, ni zan wani mashin sallama. Idan ina tafiya akan mashin, ni zan wani keke sallama. Na keke shi zai mai tafiya a ƙasa sallama. Watan annan ana so a cire girman kai ne. Dan kana mota ko dan kana mashin, dan ni ina ƙasa sai aka ce ni zan fara maka magana. Amma sai kaga mai mota shi ke jira wancan ya fara masa magana. In ma ya wuce masa magana, ka gan su ko har zan zo in wuce bin magana, to kai asuwa dan wake a hotel, musulunci cewa kai za ka fara sallama. Duk da kai ma na cikin mota kana cikin haɗari, ba za ka iya wa mutane ba. Jama'a, na fatan mun gane. Ka zo ka wuce, ka ce assalamu alaikum warahmatullahi, sai ya ce shegi yana nuna mana mota. Ko ba haka? Gobe ka zo ka wuce, ka ɗage gilas, ka yawan ka wuce, ce a ɗan renin hankali, ai yanzu mun fi ƙarfin ma ya mana sallama. In ya zo ya ɗage gilas haka zai zo ya wuce mu. To za ka biye mutane? Ba ka biye mutane.